Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
La ga Sarki Ali Nuhu mai alaƙa, muna kallon fina-finan alaƙa. Kana burge mu, an cewa yanzu babu biyu kamar alaƙa.
Sosai, na gode.
A daga Action.
Haba Habu, kana da hankali kuwa? Ka kura wannan kiɗan sannan ka riƙa danna hon ɗin mota? Kana cikin hayyacinka kuwa?
Auke da baki san bani da hankali ba. Ke da tunanin ki a me kika ɗauke ni, a mai hankali? Ba ni da hankali, ba ni da lissafi, ba ni da nutsuwa, ban san abin da nake yi ba, amma kuma a kanki. Ina so fa in gaya miki, wannan motar mahaifiyata ce. Nake wanke ta kuma in goge ta domin mai neman albarka. To yanzu ina matsayin ɗan uwanka sai na tafi kasuwa, sai na yi ya ta talla zan yi magana da ɗan uwana? In ban zo gidanka na yi magana da kai ba, ina zan je in yi?
To yanzu dai kan ka san dai ba bashi kake bina ba, balle kai tunanin cewa zan kulle kaina a cikin gida in yi buɗewa ko?
Haka za ka gaya mun?
An gaya maka.
A gaban ta ka riƙa ba da mu ƴan uwanka?
Ok, za ka iya ba da ni a gabanta, amma ni ba zan iya ba da kai a gabanta ba ko? To shi kenan, sai ka ɗau mataki. Ina jira. Ɗau mataki.
Akan wannan juyar wadda ba ta haihuwa ta fi ɗan uwanka.
Ka fitar da gidan nan. Ka fitar da gidan nan na ce.
Wallahi tun da ci mun mutunci za ka yi, baka san darajar ƴan uwanka ba. Daga yau ma na daina ce maka yaya Mustapha. Wannan juyar wai ta fi ƴan uwanka, a gaban ta ka riƙa watsa mu, ka riƙa nuna mana ba.
Suna Mustapha dan ka kira ni bai dame ni ba, saboda suna na ne na yanka, amma gidana sai ka fita.
Wallahi ba zan fita ba sai dai ka yanka ni. A ce a kai wa hajiya gawa ta a kan juya juya ta fi ƴan uwanka. Yau na ga
Yanzu zan yanka ka. In yanka ka.
Wallahi tallahi duk da abin naka ya riga ya zama haka. Saboda ɗan uwanka, saboda macen da ba ta haihuwa ta fi ɗan uwanka ka kulle ko? To ba komai. Kun yi farin cikin shekarar ku 5 da aure. Ni kuma na yi bakin cikin ɗan uwana ya auri wanda ba ta haihuwa. Wallahi na yi bakin ciki. Wannan ita ce rana ta bakin ciki da ɗan uwana ya auri macen da ba ta haihuwa. Wannan ranar ba abin alfahari ba ce a wajena. Kan kuma idan abin alfahari ce a wajenka, I'm telling you, you are meant to make a peace and I understand.
Ka fita da gidana shi.
An biki ake yin bikin suna, yau an samu newborn baby, fatan mu shi ne Allah ya raya.
A gidan biki ake yin bikin suna, yau an samu newborn baby, fatan mu shi ne Allah ya raya.
A bikin suna, a bikin suna.
A bikin suna.
A bikin suna, a bikin suna.
Ake taro dangi domin murna. A gidan biki ake yin bikin suna, yau an samu newborn baby, fatan mu shi ne Allah ya raya.
Yau taro ya kai taro, duba al'umma sun taro, ga kujeru an jejjero, yau take kuji babbar rana. Kai ga masoyan nan sun tsaro, waye gansu ya ce ya kwaro, me kushe ku da shi zan daro, ga bebin ku a hannun ku kuma. Yau farin ciki dai mun yi.
Allah ya raya.
Kuma kun yi, dangi su ma sun yi.
A gidan biki ake yin bikin suna, yau an samu newborn, Allah ya raya.
Mai gidan biki ne gare ku a yau ya zo.
An yi suna.
Da bincika.
A gidan biki ake yin bikin suna, yau an samu newborn baby, fatan
Arzita ni da fikira. Ga kuma garkuwa na da shi na kalamura. Muhammadin Rasulullahi wanda ya gagara. Sa alihi sahabansa jam'i kafatan. Da wani ma sun nuna hanya mun wuce.
A gidan biki ake yin bikin suna, yau an samu newborn baby, fatan mu shi ne Allah ya raya.
Ka ce me?
A yau kun samu baby, abun murna ne ba ta kai ba. Dan rage ni ba yau a ce ba ku zane zane ba. Inda wata tilas gefe na sa'a. A bikin suna. Komai zane yau farko shi zan kira. Madaukakin da ya arzuta ni da fikira. Ga kuma garkuwa na da shi na kalamura. Muhammadin Rasulullahi wanda ya gagara. Sa alihi sahabansa jam'i kafatan. Da ulama sun nuna hanya mun wuce.
Mami, ki bisa haka. Yawa.
Bikin suna, yau an samu newborn baby, fatan mu shi ne Allah ya raya.
Mai gidan biki ne gare ku a yau ne.
A bikin suna.
Ga ita tana a tare da dandaso.
Allah ya raya.
Na Allah fuskokin ku ban yi kage ba. A yau kun samu baby, abun murna ne ba ta kai ba. Dan rage ni ba yau a ce ba ku zane zane ba. Inda wata tilas gefe na sa'a.
Gaba ɗaya za ka ringa. Ruki, ki zo mana. Ku tsaya a gurin to, bai suna ku tsaya nan. Ai masa ihu to. Ai ba za su zo ba.
A bikin
Eh.
Akwai wasu zantuka za na furto don ku ne.
Mu je zuwa.
Da ulama sun nuna hanya mun wuce.
Gaba ɗaya za ka ringa. Ruki, ki zo mana. Ku tsaya a gurin to, bai suna ku tsaya nan. Ai masa ihu to. Ai ba za su zo ba.
A bikin
Eh.
Da ulama sun nuna hanya mun wuce.
Bikin suna, yau an samu newborn baby, fatan mu shi ne Allah ya raya.
Mai gidan biki. Amaryar ɗan yankin zamto mama. Kai ma angon
Ga gurin nan. Na gode. Eh? Nan Alhaji Mustapha.
Baya zaɓe.
Taro da al'umma. Abinci har nama.
Zaman ku da alheri baba na da wasa. A bikin suna,
A bikin suna. Ga gurin da mai sana'a. Na gode, Musa. Ruki, ki zo mana. Ku tsaya a gurin to, mai sana'a ku tsaya nan. Ai masa ihu to.
Biki ake yin bikin suna, yau an samu newborn baby, fatan mu shi ne Allah ya raya.
Yau taro ya kai taro, duba al'umma sun taru, ga kujeru.
Sidire Han Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata, mu je don mu gyara jikinmu. Sidire Han Beauty.
Wa rahmatullah, barka da safiya. Mai magana Maman Sidra. Yau insha Allah zan yi magana akan wannan majmu'a wanda ga cream nan, ga sabulu, ga kuma na fesawa, ga oil. Wannan an yi su ne domin cire baƙin gwiwa hannu ko gwiwar ƙafa ko kuma wuya da duk inda ya samu matsala yayi duhu ba bai daidaita da jiki ba. To wannan amfanin su kenan. Sannan muna da wannan soson wanda idan kina amfani da shi za ki fi samun natija da wuri insha Allah, in kina amfani da wannan soson wanda ake kiran shi da lifa maghribiya insha Allahu. Wannan yana gyaran fata sosai da sosai insha Allah.
Gashi nan yana sa haske amma ba haske sosai ba.